Da sun Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da sunan Allah mamallakin dukkan masarautu, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai, majibicin al'amura, mai yau da gobe, masanin sammai da ƙasai, wanda a cikin sha'aninsa shi kaɗai ya ɗayanta, shi ne ke ɗaga izzar ƙasƙantattu, kuma baya gajiyawa wajen biyan buƙatu, mawadaci mai wadatarwa, mai iko da isa, wanda kowa bawa ne a gare sa, shi kaɗai yake Allah, babu waninsa. Baya nema a wajen wani sai dai a nema a wajensa, mai yin falala ga wanda ya so, a san da ya so, a kuma inda ya so, wanda a cikin falalarsa ne da ƙaddarawarsa ya sa na zamto mai nasara a cikin wannan muhawarar insha Allah, wadda zan goyi bayan wadda ya ba da kansa. Ya Allah, yardarka da amincewarka nake nema wajen tabbatar da gaskiyar da ka ambata da kanka a bisa harshen manzon ka, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare sa. Ya Allah, ka yi dubun salati ga annabin mu, annabin rahama, masoyin Allah, zaɓaɓɓen Allah, ɗan gatan Allah, shalelan Allah, ɗan aiken Allah, mai ƙaunar Allah da dukkan aiki, mijin uwar gida Sayyida Khadija, uba ga Bintu. Yardar Allah ta ƙara tabbata ga ahali da sahabbansa, wanda baka cika musulmi sai ka so shi kuma ka yi imani da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu girma shugabanni, musamman shugaban taro, alƙalai masu adalci, mai kula da ƙararrawar lokaci, malamanmu na cikin makaranta, ɗaukacin baƙi, abokan karawata da sauran ɗalibai maza da mata, dukkaninku ina ƙara muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ce taku har kullum, Aishatu Almustapha Yakasai. Hakika babu abin da nake nufi sai gyara gwargwadon iko, kuma dacewa ta ta kasance ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Na tsayi ne a gaban ku ba don komi ba, domin tattaunawa akan maudu'in da yake cewa cikin Sayyida Khadija da Sayyida Aisha, Allah ya yarda su, wacce ta fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ta falala. Turkash a rayuwa dole a yi numfashi, marurin tsakiyar zuci sai rarrashi. Lallai a cikin dalilai babin bashi. Wannan ba zai zama yaƙi ba ko wani ƙalubale. A sanadiyar amsar a fili take, bayanin a bayyane yake, hujjar a zahiri take, musamman ga mutane masu lissafi irin ku. Yanzu bari na kai ku ƙoramar sai ku tantance tsakanin uwar gida da amarya wacce ta fice. Sayyida Khadija mai taimakon gajiyayyu, ita ce wadda Allah ya baiwa annabinsa don ya samu sassauci. Ita ce wadda ake kira da alutraja'u ko a itace. Ita ce wadda Allah ya baiwa dukiya mara misali ta taimaki addinin Allah da ita. Uwa ga 'ya'yan manzon tsira. Lallai a tare da haka ba na tantama ko shakka, a sanadiyar gaskiya ba daidai take da ƙarya ba. A tare da haka ina da tabbaci tare da ɗimbin hujjojin da suke goyon bayan zance na cewa ko kusa babu haɗi, lallai Sayyida Khadija ta fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga dalilai na kamar haka. Dalili na na farko, manya-manyan malaman ahlus sunna masu kamanta gaskiya sun yi muhawara akan wannan maudu'in, inda mafi rinjaye daga cikinsu suke ganin cewa lallai fa Sayyida Khadija ta fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suke ganin kamar bai kamata a dinga tattaunawa akan maudu'in ba, da dalilin su na cewa Sayyida Khadija da Sayyida Aisha ba su rayu a lokaci ɗaya ba. Amma fa sai dai duk da haka hadisai sun zo da wajen Sayyida Aisha, Allah ya rada ita, kamar yadda yar uwata Fatima Garba ta ambata, inda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yanka dabba sannan ya rarraba naman ta zuwa gidajen ƙawayen Sayyida Khadija a bayan rasuwarta. Ya ku yan uwana masu albarka, ina son ku yi duba tare da lura, sa'annan kowa ya baiwa kansa ansa da basirar da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi. Abu na farko, wannan hadisi ya zo daga wajen Sayyida Aisha, Allah ya rada ita. Shin a basirar ku, a tunanin ku, wai dan me Sayyida Aisha ta ruwaito hadisin nan? Ina jira ku bani amsa. Ko kuna buƙatar lokaci ne? Ayya, sai dai bani da lokaci. Bari na baku amsar a taƙaice. Ai Sayyida Aisha, Allah ya raita, tana so ta ilmantar da kanta ne tare da sauran dukkanin halittu, irin so da ƙaunar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ma uwar gidansa Sayyida Khadija.
Abu na gaba, mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yanka dabba, kuma mun ji yadda yake yi da ita. Tambayar anan ita ce, wai duk dan me manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin hakan? Na san ya zuwa yanzu ansa ta zo kowa a cikin zuciyar shi. Dalili na na gaba, duk da cewa Sayyida Aisha ta bar duniya, sai dai manzo sallallahu alaihi wasallam baya gajiya da ambatanta, wanda akan hakan ne wata rana kishi ya ɗebi Sayyida Aisha har take ce mishi ita ɗin fa tsohuwa ce, kuma Allah ya musanya maka da wadda ta fita. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa da sam sam, Allah bai musanya min da wadda ta fi Sayyida Khadija ba. Sa'annan kuma hadisi ya ƙara zuwa da wajen Sayyida Aisha, Allah ya rara ita, inda take cewa duk cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam babu wanda tsananin kishi da shi irin Sayyida Khadija. A gaba ta ƙara da cewa ba taɓa ganin Sayyida Khadija ba, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gajiya da ambatanta.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ya ku yan uwana abokan karawata, kuna da wani dalili sama da wanda Sayyida Aisha take bamu, inda kuna jin yadda da kan take bambance mana? Ko kun bi ta sanin mijinta ne? Tambayar ku nake, amma ku riƙe ansar ku dan na san da ifiya ce. Sannan dukkaninmu na san mun san adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda yake so ya ga ya faranta ran matarsa Sayyida Aisha, amma duk da haka hakan bai sa shi ya dinga ɓoye abin da ke cikin ran shi ba, saboda ita ƙauna da soyayyar gaskiya ba ta boyuwa, musamman wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mutum da ita.
Allah ma ruwa albarka, masha Allah.
Amin, amin. Mun gode.
Musamman wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mutum da ita. Idan har yanzu kuna biye da ni, bari na ƙara taɓa zuciyarku ya kuma abota lissafi. Ku biyo ni tunda na faɗa a zance na ba bin bashi. Na san dai ba ku manta ba. Sayyida Aisha, Sayyida Fadima, Allah ya rada ita, diya ce ga Sayyida Khadija, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ita Sayyida Fadima wani yanki ne na jikina. A lokacin da take hira da mahaifinta, sai ta yi masa tambaya akan cewa ko wace mace da ta hidima ga addinin Allah, sai na ji an ce ga nata matsayin, amma ban ji na mahaifiyata ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wai kina nufin Khadija? Ai Khadija albishirinta da gidan aljanna, kuma siffar gidan nata an kankara ginin sa ne da kayan lu'ulu'u, sa'annan a cikin gidan babu hayaniya sai dai natsuwa kamar yadda ɗabi'ar take. Sayyida Khadija ta kasance mai natsuwa akan duk wani abu da ya zo mata, wanda hakan falala ce da daraja da Allah Ubangiji subhanahu wataala ke ba wanda ya so. Abin da zan taɓa zuciyarku da shi kuma ku yarda da ni da shi, ko da a ce shine kawai hujjata. Shin kun taɓa jin manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta gidan aljanna tare da ɗayan faɗin yanda aka yi shiga ɗaya daga cikin matarsa ba Khadija ba? Sannan ba wai ya kuka ji gida. Shin kun taɓa jin gidan da ya fi wannan kyau? Samsam, ni dai kama Aishatu wallahi ban taɓa ji ba. Kuma wannan fallata take zuwa daga wajen Ubangiji subhanahu wataala kai tsaye. Sannan dukkaninmu na san mun san alakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji subhanahu wataala ta fannin da'a da biyayya. Da wannan dalili kadai zan iya nuna wa duniya cewa lalle fa hasken fitila ba ɗaya ke da na rana ba, na gaba ya gaba, na baya sai labari. Idan har yanzu akwai mai sauran tantama gaba da zance na, bara na share masa ita dalilin Abu Huraira, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo wajensa, sai yake ce masa ga Sayyida Khadija nan tana zuwa wajenka, a hannunta akwai akushi wanda yake ɗauke da abinci ko kuma abin sha. Idan ta zo ka isar da gaisuwar Ubangijinka zuwa gare ta, sa'annan ka mata bishara da gida a gidan aljanna wanda aka gina shi da kayan lu'ulu'u. Kamar yadda na faɗa a baya, a cikin gidan babu hayaniya sai dai hutu da walwala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sayyida Khadija taka a hankali, kun ga sarauniya sarkin ado da nuna kulawa, har mutuwar ta bata rayu da kishiya ba. Haka ruhin ta mai tsarki ya tashi zuwa ga sama tana yardajiya a bar yarjewa. Kai wallahi yan uwa, Sayyida Khadija ƙarshe ce. Da ba da kada wasu fahimce ni ba daidai ba, ko kuma su yi tunanin na zaute, da na ba su tabbacin cewa da Sayyida Khadija na raye, da Sayyida Aisha ma ba a aure ta ba. Amma babu komi, ko yanzu ita da kanta ta san babu irin Khadija, sa'annan kuma ba za a samu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa hakan da kansa. Na san ba ku manta ba insha Allah, babu lokaci. Da na ba ku labarin abin da ya faru akan hanyar ta dawowa daga kogon Hira, amma masu ilimi a hakan ku taya ni ganin natsuwar Sayyida Khadija a lokacin, ku taya ni ganin yadda ake amfani da ilimi, ku taya ni ganin yadda ake nuna so Da ƙauna. Kai Khadija, kun ga me kyan ado ya tauraruwa, kula da ɗa ai sai uwa, hannunki buɗe sannu kainuwa, Sayyida Khadija kin ciri tuta. Idan har yanzu akwai mai sauran tantama game da zance na, dan Allah ya matso gaba gare ni. Ina jiran. Akwai? Habba, ai na san babu, da na faɗa musu cewa aljannar ma fa ta su Khadija ce, sai sauran da Allah ya so kuma ya ga dama, saboda mafi kololuwar daraja a cikinta shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wace ce uwar gidan tashi shan an shiga aljannar? Khadija. Wace ce sarauniyar gidan aljanna? Diyar Khadija. Su wane ne samarin gidan aljanna? Jikokin Khadija. Lallai Sayyida Khadija ta yi rata cikin matan annabi mun santa. Khadija ce ba a yi in ba ta. Hausawa suna cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Wata rana Sayyida Aisha Allah ya raita ta yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam tambaya akan wace ce Khadija, amma ba ta yi hakan don fahimta ba, ta yi ne kawai don ta gwada cewa ita fa ta fi Khadija. La ilaha illallah. Dan Allah ku saurara ku ji amsa daga bakin mai ita. Ita ce wadda ta yarda da ni lokacin da kowa ya ƙi yarda da ni, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta bani dukiyarta lokacin da kowa ya hana ni. Wallahi haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya wa Sayyida Aisha safe, rana, dare har tsawon kwana 30. Ina masoya, kun iya irin wannan san? Kai in taƙaice muku, Sayyida Aisha Allah ya ita da kanta ta yi nadama, sa'annan ta yi alƙawari cewa in dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya huce ba za ta sake ambatar Sayyida Khadija ba sai da alkhairi. Kaga mata mai neman albarka wadda ba ta son ɓacin ran mijinta. Kun ga duba da wannan hadisi sai sa na ce muku ni ban ɗauki wannan muhawara a matsayin wani yaƙi ba. Amma idan har yanzu akwai sauran wanda bai gamsu da hujjoji na ba, kama daga alƙalai, 'yan uwa abokan karawata da kuma daukacin masu saurare na, da akwai sauran tarin hujjoji a ƙasa, ba zan sare ba kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba har sai na tabbatar da cewa abokan karawata sun kare sun bar min ragamar, tare da tabbatar da cewa ko ja ba su da shi akan zance na. Sai dai wallahi ba ku da lokacin da za ku iya bani, amma da na ci gaba da bambance muku tsakanin zare da abawa, tsakanin madrasar Tarbiyyatul Atfal da sauran makarantu. Sai dai babu komi, ko yanzu na sani cewa zukatan abokan karawata sun girgiza da jin hujjojina, rayukan sun karkata kan gaskiya, kuma na sani cewa dukkanin alƙalan wannan muhawara mai albarka zukatan su gaske da adalci insha Allah. Da wannan ne zan karkare zance na ba dan ina so ba, sai dan lokaci yayi halinsa. Ina fatan dalilai na da hujjojina su gamsar da alƙalan wannan muhawara mai albarka da yan uwa abokan karawata da kuma yan uwa masu saurare na. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Amma dan Allah kafin in tafi, a yi kabbara ɗaya wa Sayyida Khadija.